Zaune suke a ofis ɗin Mubashir suna hirar rayuwa. Samir ya dubi Mubashir cikin damuwa ce, "Abokina, ina jin ciwon bambancin addinin iyayen matata, wallahi na rasa yadda zan yi." "Babu daɗi Samir, amma kar ka sa haka a ranka ya dame ka, kowa da ƙaddararsa. Kai dai ka dage da nuna wa matarka muhimmancin naku addinin, insha Allahu komai zai wuce," cewar Mubashir. "Zan yi haka insha Allahu." Suna cikin hira ne wayar Nusaiba ta kira Mubashir. Ba ta da lafiya, a gigice suka fice zuwa gidanta. Aiko kamo ta Mubashir ya sa ta a motar Samir ya ja ta suka tafi asibiti. Suna zuwa aka karɓe su aka shiga da ita ciki. Ba a jima ba likita ya fito ya ce su kawo kayan haihuwa, haihuwa ce. Lambar maman Mubashir ya kira ya faɗa mata, aiko sai ga sa asibiti hankali a tashe. Nusaiba ta sha wuya kamun ta haifo sankacecen ɗanta namiji mai kama da baban shi, sai kuka yake tsala. Lokacin da labarin haihuwan ya zo kunnen su, sun ji farin ciki mara misaltuwa, nan fa aka fara yi wa juna barka. Mubashir rungume da ɗansa yana hawayen farin cikin samunsa. Da yake komi lafiya, a rana aka sallame su suka da gida. Mama, wanda Mubashir san bai so haka ba, fin ƙarfin shi aka yi. Samir tun da ya ga jinjiri ya ji shi ma yana son ya ga nasa, dan sosai yaron ya shiga ransa. Yana koma gida ya ba ma Safira labarin haihuwa, ita ma sosai ta taya su murna. A waya ta kira Nusaiba. Tun daga lokacin kullum Samir sai ya kai Safira gidan su Mubashir ta yana in dare ya ɗauko ta har aka yi suna, inda Samir setin akwati guda ya kai na barka. Ranar suna ko yaro ya ci sunan Samir ɗin. Tsabar farin ciki sai da Samir ya yi kuka, godiya ko sai da ya rasa bakin yinta. Hajiyar Samir ma ta ji daɗin karan da aka yi musu, ita ma 19 da arziki ta aika da mai jego. "Safira, ina son ganin ɗanmu nima, please ki bari mu je asibiti a duba lafiyar mu dan Allah," cewa Samir kamar zai kuka. "Ni ban hana ka zuwa ba, amma ni dai ba za ni ba kawai. Muna zaune lafiya ka sa mu je a faɗa mana tashin hankali da zai kawar mana zaman lafiya," ta faɗi a shagwaɓe. Rungumo ta yana dariya ce, "Hana zaman lafiya ba dai mu ba ko, dan ni wallahi ko me zaki min ba abin da zai sa ni faɗa da ke balle a kasa zaman lafiya. Jijiyar nan ta tana nutsewa a rijiyar ki ta kwaso ruwan alheri kike min wannan tunanin." Dariya ta ta shige jikinsu suna ta yi ma juna dariya. Tsaye take gaban madubi ta fito wanka tana shafa mai a jikinta, cikinta ta ƙure da kallo tana ganin yadda ya ɗan tasa, ga wani tauri da take ji a ƙasan maranta. Ɗan latsa ta yi aiko ta ji abu zir a ƙasan maranta. Shiru ta yi tana tunanin wani bala'i kuma ya same ta. Samir ya shigo ɗakin ya ƙarasa gaban madubi yana rungume da ita yana shafa breast ɗinta suna kallon juna ta cikin madubi. "Ya madam, kina buƙatar service ne? Na ganki ba kaya," ya faɗi yana sambatar ta a wuya. Murmushi ta ce, "Lafiya lau, sai dai baby motsi nake ji a ƙasan marata fa, wallahi a tsorace nake. Ka kuma ga ciki na an ka lura har ɗan ɗaga ya fa," ta faɗi tana ɗaura hannunsa akan marar. Shafa ya a hankali ce, "Allah ya sa alherin da muke nema ne, sa kaya mu je asibiti yanzu." Kamo shi ta yi ta juyo suna fuskantar juna, ta ɗan goga mishi breast ɗinta a ƙirji ta ce, "Kamin mu je asibiti mu fara zuwa gadonka tukunna, wallahi zirga-zirgar haihuwa ta sa ni bana jin daidai ma, duk injin ɗina yayi tsatsa," ta faɗi tana kamo Hajiya babban shi. Samir bai da sauran jayayya, ɗaukan ta yi cak suka haye gado aka fara goge raini. Batun zuwa asibiti ranar bai samu ba sai washe gari. Sammakon fita suka yi kai ta asibiti, aiko gwajin farko aka gano boyayyen ciki a jikinta na watanni 4. Ya Allah! Samir rungume ta yi a gurin, hawayen farin ciki na bin idanuwansa, ya ma rasa abin faɗi. Ita ma ta cika da farin ciki. Ranar ofis ɗin da bai je ba kenan suka koma gida. A waya yake ba da labarin Safirarsa na da ciki, inda a ranar sai da gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa ya zo taya su murnar samun cikin Safira. Safira Allah ya wadda ta dinga yi da halin yaɗa zancen komi, gashi ya ja mata kowa ya san abin da suka yi suka samu cikin. Mubashir ya taya su murna ba da wasa ba, don shi kanshi ya san farin cikin da zai ranar da ya ga ƙwansa a duniya. Samir fa kullum shi yake kulawa da Safira, duk abin da take so shi yake mata, ta yi wani kyau na musamman. Cikin sai ƙara fitowa yake yana ƙara mata kyau. Samir sawa yake Safira ta miƙe ta yi tafiya a gaban shi ya ji daɗi, ita ko haɗa take har da raki ta rarrashinta yana lallaɓa ta saboda cikinta ya soma tsufa. Iyayen Safira sun zo duba ta kuma sun yi farin ciki sosai da ganin ta cikin kwanciyar hankali. Kwanan su 3 suka koma garin su bayan Samir ya siya musu tiket ɗin jirgi. Samir duk da bambancin addini bai fasa kyautata wa iyayen Safira ba, tuni ya ƙara gyara musu gida ya zuba musu komi na zamani a ciki. Tsakaninsu da shi sai godiya da sa albarka. Yanzu ya siya ma baban motar Hilux don gudanar da al'amuran shi, ya ba shi jari, haka shi ma Yohana. "Ya dan Allah ka zo haka kana zungure min ciki na," cewar Safira lokacin da Samir ke mata wani irin Zunguri dan cikinta ya tsufa, jinta yake tana ƙara yi masa daɗi, shi yasa bai iya haƙura da ita sai ya kwanta da ita. "Yi haƙuri, na kusa, na kusa," cewar Samir yana ƙara zungurinta. Safira haƙura ta yi har ya kammala, dan ta san daman ba zai bar ta ba. Aiko yana sakinta sai ga wani ruwa mai yawan gaske ya ɓulɓulo daga gabanta, da har shi Samir ɗin sai da ya tsorata dan ya san wannan ba na wasa ba ne. Safira sakowa ta yi ƙasa sakamakon ciwon da mara take mata kamar za ta fashe. Yarfa hannuwa kawai take tana rantsa ido, ita kaɗai ta san irin azabar da take ji. Samir kamo ta yana tambayan ta, "Lafiya kuwa? Me ke faruwa?" "Mara ta ya Samir, ciwo take," ta faɗi tana kuka. Ɗaukan ta yi suka shiga toilet, ya mata wanka, shi ma a ruɗe yake ya fito da ita tana kuka, da ƙyar take cire ƙafarta. "Ka kira min auta yaya, bayana shi ma ciwo yake mun." "Mu je dai asibiti, kar a kira ta kuma abin zuwa asibiti ne." Ɗaukan ta yi suka wuce asibiti, hankalin shi a tashe yake, duk zaton shi Hajiya babban shi ce ta yi mata yawa. Suna zuwa aka shaida masa haihuwa ce, har faya ta fashe. Samir kasa fita a ɗakin haihuwa, yana riƙe da ita, ita kuma sai kuka take har Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗa namiji. Kamar Samir ya yi kaki.
Faɗin irin farin cikin da suka shiga abu ne da ba zai faɗi ba. Mubashir ya yi farin ciki mara misaltuwa. Nan da nan asibiti ya ɗinke da mutane 'yan barka. Gidan Hajiya aka wuce da Safira don kulawa da ita. Samir ji kamar ya fasa ihu don takaicin kai masa iyali gidan Hajiya.
Bayan mai jego ta sha wanka, ita da jinjiri suka yi wani kyau na musamman. Hajiya ta tasa ta ta yi a gaba, ta sa ta ta ci abinci mai yawa, sannan aka bata ruwan ti shi ma ta sha. Sai dare Samir suka rabu da Mubashir ya shigo gidan Hajiya. A falo ya samu Hajiya zaune. "Sannu da aiki Hajiya," cewar Samir yana ƙoƙarin wucewa gurin Safira can ɗakin da aka ware mata. "Yauwa, zo nan. Ina kuma za ka shiga? Naga kana saurin wucewa." "Hajiya, gun iyali na mana. Tun ɗazu rabona da su shine yasa kika ga ina sauri," cewar Samir yana dariya. "Ka ci gidanku Samir. Wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai. Ba zai yiwu ba ina saƙa kana warware min. Daga yau na hana ka bin su ɗaki. In suna falo ku gaisa, amma ban da ɗaki. Ka dai ji abin da na faɗa maka." "Hajiya, addini bai hana ni ganin su ba fa. Me yasa zaki hana ni? Da Allah ki bar ni in je. Wallahi ba zan jima ba," ya faɗi kamar zai kuka. "Minti 5 na baka," tana faɗin haka tana hararar shi. Aiko da gudun shi ya shiga gurin Safira wacce ke zaune ta tasa jariri a gaba tana kallon fuskar sa ɗauke da fara'a. Zama ya kusa da ita, shi ma yana kallon jinjirin da shi ma idonsa biyu sai turo harshe yake yi gwanin burgewa. "Ni da shi wa kika fi so madam?" cewar Samir yana kallon Safira yana murmushi. "Na fi son ka da shi bebin, saboda kai zaka iya bani wani kamar shi, shi kuma ba zai iya bani kai ba," ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗar shi. "Na gode Safira bisa wannan kyauta da kika yi min, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya raya mana Mubashir Junior, ya sa cikon addini ne. Ina son ki matata 'yar aljanna," ya faɗi yana sumbatar ta a goshinta. "Amin abban Junior, Allah ya bar mu tare." Runguma juna suka yi suna taya juna murnar haihuwa. Hajiya ta shigo ɗakin ta kogan su rungume da juna. "Maza tashi ka wuce ko na saɓa maka mara kunya."
Da sauri suka saki juna, Samir ya miƙe yana so saƙiya ya fice a ɗakin yana waigar matarsa. "Ke kuma ki biye masa, jinjirinki ne zai sha wuya, ke ma ki zo ki lallace. Wata zai auro, shi namiji gudunsa ake da zarar an haihu." Safira ƙasa ta da kai tana gyaɗa kai alamun ta gamsu da bayanin Hajiya. Tare suka kwana tare da Hajiya da mai jego tana kulawa da su don yaron a gunta ya kwana. Iyayen Safira da danginta na Jos ba a bar su a baya ba, sun zo barka su ma ɗauke da kayan arziki. Wasu ba su tafi ba sai da aka yi suna, yayin da wasu suka tafi tun washe garin ran da suka zo. Yaro ya ci sunan Mubashir, wanda shi ma Mubashir sai da ya rama biki. Taro aka yi na gani na fiɗa saboda haihuwar, sai fatan Allah ya raba lafiya. To rayuwa ta ci gaba da garawa. Safira da Junior suna samun kulawa daidai gwargwado wajen Hajiya. Ba ta wasa da lamarin don ta ɗauki Samira tamkar 'yar cikinta. Kuma ita ma Safira kallon uwa take mata. Samir a takure yake sosai don Hajiya hana shi take zama gurin Safira. Musamman da ta fahimci Safira ta fara sallah, don so take ta gyara ta da kyau kamin ta bashi ita. "Safira, a takure nake fa, ke ba kya jin tausayina, kina kallon yadda Hajiya ke wasa da rayuwata?" Cewar Samir a waya lokacin da suke waya. "Wallahi a takure nake nema, sai dai haƙuri abban Junior, kamar yau ne zaka ga na dawo. Sauran sati 3, ka yi haƙuri," ta faɗi cikin sigar lallashi da tausayin mijin nata. "Ki zo ki bani haƙƙina ki koma, saboda kin fi kowa sanin mecece matsalata." "Safira, ba zan iya kwana 5 da abin da ya taru min a mara nan ba, ba tare da na zubar, please," ya faɗi cikin kwantar da murya.
Shiru Safira ta yi don tsoron amincewa take, bata san amsar da za ta ba shi ba. Har ya gaji ya kashe wayar, zuciyar shi na masa zafi. Safira kwanciya ta yi tana tunanin yanayin da Samir zai shiga na rasinta a kusa da shi. Yau yana zaune a ofis ɗin shi. Marainansa sai ciwo suke masa saboda sha'awar da ta taso masa. Ya kuma rasa yadda zai yi da ita.